Zamanin juyin mulki ya wuce, inji Buhari ga masu ɗaukar nauyin zanga-zanga. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya faɗa wa masu ɗaukar nauyin zanga-zanga na ƙungiyar nan mai suna Global Coalition for Security and Democracy in Nigeria, wacce ta shirya zanga-zangar juyin juya hali, da su fito su bayyana kansu da kuma su jagoranci kamfen ɗin domin ko kuma su rasa ikon kiran kansu a matsayin shugabanni. A wani jawabi da Garba Shehu, babban hadimin shugaban ƙasar akan harkokin kafafen yaɗa labarai, ya ce shugaban ƙasar ya yi kira ga waɗanda ke ƙoƙarin ɓoye kansu a bayan al'umma domin karɓar mulki ta hanya haramtacciya wacce ta saɓa wa dimokuraɗiyya. Wole Soyinka da Buhari na musayar yawu kan kamo Sowore. Fitaccen marubucin nan Wole Soyinka ya yi Allah wadai da matakin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauka na kamo shugaban 'yan hamayyan nan mai suna Omoyele Sowore bisa zargin shi da shirya wani gangami na kawo sauyi da yi wa lakabi da Revolution Now. Wole Soyinka ya kamanta matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka da cewa irin abin nan ne wanda ya faru a baya a gwamnatin kama karya ta Janar Muhammadu Sani Abacha. Sai dai mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce Mr. Soyinka da sauran masu ƙorafi akan wannan mataki na gwamnatin da ta ɗauka ya saɓa wa doka, sannan ba zai yi gwamnati ta zira ido ta bar wasu 'yan tsirari su ɗau doka a hannunsu ba. Ƙungiyar Arewa ta hana 'ya'yanta shiga zanga-zangar juyin juya hali a Najeriya. A yayin da wasu ke shirin shirya zanga-zangar juyin juya hali a ƙasar ta Najeriya, haɗakar ƙungiyoyin matasan Arewa mai suna Nigerian Coalition of Northern Groups ta ce kada wani ɗan Arewa ya shiga wannan zanga-zanga domin akwai lauje cikin naɗi. Shugaban ƙungiyar Alhaji Nastura Ashiru Sharif, wanda ke amsa tambayoyi a wajen taron manema labarai a garin Kaduna, ya ce zanga-zangar ba ita ce mafita ba ga matsalolin da Najeriya take ciki. Paul Biya ya yi umarni da a rage cunkoso a gidajen yarin ƙasar. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya ba da umarnin a hanzarta wajen yanke hukunci ga waɗanda ke zaune a cikin gidan yarin ƙasar don jiran hukunci, da kuma a tsaurara matakan shari'a don kare faruwar irin boran da ya gabata, in ji ministan sadarwa Rene Emmanuel Sadi a taron da ya yi na manema labarai a ƙarshen makon da ya gabata. Rene Emmanuel Sadi ya ce shugaban gidan yarin Kondengui da na biyu da aka samu tashin hankali a watan jiya sun yi ƙoƙari sosai matuƙa wajen kwantar da hankalin fursunonin bayan boran da ya ɓarke. Za mu tantance malamai sama da 50,000, in ji minista, bayan zaman ministocin da shugaban ƙasar ta Benin ya jagoranta a ranar 31 ga watan jiya. Ministan ilimin ƙasar, Mr. Salomon Karimo, ya tabbatar da tattara takardun ƙwararrun malamai da suka nemi shiga tantancewa karo na biyu don ɗaukar sabbin malamai a matakin koyarwar makarantun firamare da na sakandaren ƙasar ta Benin, inda ya ce kusan malamai sama da 50,000 ne a yanzu suka yi rijistar shiga tantancewar, sannan har yanzu ƙofa a buɗe take ga dukkanin masu sha'awa. Idan ba mu manta ba dai, a gwamnatin ta nemi ƙarin malaman firamare ne kimanin 7,397, yayin da ta nemi malamai na sakandare kimanin 14,332 a watan jiya. Aikin gyaran filin jiragen saman Cardinal Bernardin Gantin ya kankama. A farkon gabatar da wani sabon tsarin samar da ababen more rayuwa a filayen jiragen saman ƙasar Benin, gwamnatin ƙasar ta Benin ta yi izini ga hukumar kula da filayen jiragen saman ƙasar, wato Société des Aéroports du Benin, SAB a turance, ta gudanar da fara aikin gyara filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Cardinal Bernardin da ke babban birnin Kwatano a jiya Lahadi.
Sabon kirarin siyasa a Togo na cewa "Komai amma banda Faure." A yayin da zaɓen shugaban ƙasa ke gabatowa, wanda za a gabatar da shi a tsakiyar shekarar 2020, yanayin siyasa da kuma kafafen yaɗa labarai sun fara canjawa a ƙasar ta Togo, tare da tambaya a kan Faure Gnassingbe, shugaban ƙasa mai ci yanzu, zai tsaya takarar shugabancin ƙasar a karo na biyu ko a'a. Sai dai a ɓangaren 'yan siyasa masu tsatsauran ra'ayi sun ce sun ba da dama ta faɗar gaskiya na takarar ta shugaba mai ci yanzu. Shugaban jam'iyyar adawa ta PT Olympio ya ce abu mai mahimmanci shine shugaban mai barin gado ya fito da kansa ya yi bayanin wanda zai miƙa wa mulkin ƙasar a zaɓe mai zuwa. Ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi yayin hirarsa a rediyon Pyramid FM ta ƙasar. An ƙirƙiro wata sabuwar makarantar kasuwanci a Lome. Ƙungiyar Pan Afirka mai samar da makamashi ta shirya tsaf don samar da makarantar gaba da sakandare wacce za ta ringa yaye ƙwararrun mutane a kan harkokin kasuwanci da fasaha daban-daban. Wannan haɗin gwiwa ne tsakanin ƙungiyar da babban makarantar nan ta ƙasar Faransa mai suna Essential Business School, wacce take da reshe a ƙasar ta Togo. Mun ƙirƙiro wannan haɗin gwiwa ne saboda ƙarfafa matasa domin magance ƙalubalen da ke fuskantar su a nan gaba, in ji shugaban ƙungiyar Astoria Pataki. Akufo Addo Nana ya jinjina wa 'yan mazan jiyan ƙasar Ghana. Shugaban ƙasar Ghana Akufo Addo Nana ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Ghana da su yi duba da rawar da waɗanda suka yi fafutuka wajen samar wa ƙasar 'yanci suka taka, har ta kai ga sun samar mata 'yanci ga Turawan mulkin mallaka, wanda wannan shine babban aiki a tarihin ƙasar. Ya faɗi hakan ne yayin da yake aikewa da saƙonsa na ranar Founders Day a shafinsa na sada zumunta na Facebook. A jiya ranar 4 ga wata ne ko na kowace shekara ake gabatar da tunawa da tarihin mazan jiyan ƙasar Ghana, yadda aka yi tunawa da su ta hanyar tunawa da sunayensu da kuma zama a tattauna akan abubuwan da suka shafe su. A binciki PDS kwantiragin samar da wutar lantarki, in ji jakada. Ofishin jakadancin Amurka a ƙasar Ghana ya ƙarfafi gwamnatin ƙasar ta Ghana da ta gudanar da bincike na ƙwaƙwaf kan kwantiragin samar da wutar lantarki da aka ɗora nauyinsa a kan hukumar raba hasken wutar lantarki ta ƙasa, wato PDS a turance. Ofishin ya ƙara da cewa hakan zai taimaka wajen sanin cikakkiyar gaskiya akan abin da ake ciki dangane da samar da hasken wutar lantarki a ƙasar ta Ghana. Bukukuwan murnar samun daidaito a ƙasar Sudan. Dubban mutane ne dai suka fito manyan titunan ƙasar ta Sudan, musamman ma a babban birnin Khartoum a safiyar yau, ɗauke da tutocin ƙasar ta Sudan na da da na yanzu, don nuna farin cikinsu dangane da daidaito da aka samu tsakanin majalisar sojojin riƙo da kuma ƙungiyar da ke rajin canji da 'yanci ta ƙasar ta Sudan. Haka kuma abin yake a sauran birane da jihohin ƙasar ta Sudan. Cikin mako guda Iran ta kama jiragen dakon mai na wasu ƙasashe. Iran ta ƙwace jirgin ruwa na dakon mai na wata ƙasa da kuma direbobin jirgin guda bakwai a cikin tekun Fasha. A makon da ya gabata ne rahotanni da kafafen yaɗa labarai suke nuna cewa a wannan mako Iran ta kama jirage har guda uku ɗauke da mai, wanda ta yi iƙirarin cewa wannan jirage dukkaninsu an yi fasaƙaurin man ƙasar ne ta Iran aka ɗora wa jiragen domin su fita da shi zuwa wasu ƙasashen Larabawa da ke yankin Gulf. Saudiya ta zamanantar da jifan sheɗan. Ƙasar Saudi Arabia ta shigo da wani tsari na zamanantar da jifan jamurorin nan guda uku, wato jifan sheɗan, wanda akan gudanar da shi bayan hawan Arfa. Ƙasar ta ɗauki wannan mataki ne domin lura da zirga-zirgar mahajjata tare da tabbatar da bin doka, kare afkuwar turmutsutsu A aikin hajjin bana na shekarar 2019. A watan Satumba shekarar 2015 ne dai, idan ba mu manta ba, aka samu wani cunkoso da turmutsutsu wanda ya sanadiyyar mutuwar mutane sama da 2,000 daga ƙasashe na musulmai da ke faɗin duniya mabambanta. Wasu mahara biyu sun kashe mutane 29 a Amurka. A wani zub da jini na tsawon sa'o'i 13 a Amurka, wasu mahara guda biyu a wurare daban-daban sun kashe mutane 29, kana suka jikkata wasu mutane da dama, yayin da hukumomin ƙasar ke binciken musabbabin wannan hare-hare. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ranar Lahadin da ta gabata ya buƙaci sauke tutocin ƙasar a dukkanin gine-ginen gwamnati na tsawon kwanaki 5 domin nuna alhini da kuma nuna kulawa da mutunta waɗanda har-haren ya shafa. Manchester United ta fasa siyan Dybala na ƙungiyar Juventus. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta ajiye tattaunawar nan da take gudanarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Juventus kan ɗan wasan nan Paulo Dybala sakamakon kiki-kaka kan albashin da ɗan wasan ya buƙata. Ɗan wasan dai ɗan ƙasar Argentina ne mai shekaru 25.